Wani ne ya yi min ciki. To da ya man shi da farko cewa ba shi ya yi min ba. Kuma shi ni shi kaɗai na sani shi ya yi man shiya. Saboda da ya yi man shiya da farko har ƙwayoyi ya bani. Saboda cikin ya zube bai zube ba. Aka zo har wurin.
Shi mijinki ne koko dai?
A ba mijina ba ne. Har wurin ɗan Hizba muka zo. Da farko dai tserewa ya yi. Sai aka kamo shi. Sai aka je wurin ɗan Hizba. To da farko ya ce zai zuwa kuma bai zo nan ba. To sai gashi har aka ciki na ya kai lokacin haihuwa. To ga ban iya haihuwar shi sai ga aka yi man sai da aka yi man tiyata. Aka kai. To da aka yi man tiyata sai wurin ya buɗe. Sai aka dawo da niyya. Talla nake yi yana bani kuɗi. Da farko tun ina a ƙarama yana ce ma innata sai ya aure ni. Tana cewa ba ya aure na tun da ya aure innata. Ya ce sai ya aure ni. Sai gashi bai aure ni ba amma dai ya man ciki. Ina talla yana bani kuɗi. To sai ga ya da ya san ina da shi, to ni ban ma san ina da ciki ba. To shi dai ya san ina da shi ya. Yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana cewa ciki na hala akwai ciki na na motsi, ina ce mishi a to har lokacin da ya kai ciki na na motsi. Na ce mashi eh. Sai ya ce to bari ya zo, yana bani ƙwayoyi, yana bani ƙwayoyi ina sha.
Ita aura?
Eh, ita ce ya aura.
Suna tare har yanzu?
A yanzu dai da ya ban wanga abin ta miƙa wata.
Time?
Ba ta na yanzu.
Sun rabu ko komi?
Eh, sun rabu tun da ba ta gidan shi.
To lokacin da maki cikin, a magani ya baki kin ka hita daga cikin hayacinki ko kuma dai yaudarar ke da sunan cewa zai aure ki kin ka amince da shi ya?
A ƙwayoyi da yake bani ya ga dai.
Labarin wannan yarinya mai shekara 17, duk da ita ta ce shekarunta 20, amma mahaifinta ya ce shekararta 17, wadda kamar yadda kuka gani wada ce. Wani aminin mahaifinta ya yaudare ta inda ya mata ciki har ta haihi yaro a wannan asibiti. Kamar yadda ta faɗa da bakinta cewa ya yi ta mata 'yan dubaru ne har aka kai ga cewa ta ba shi kanta, ya yi lalata da ita, wanda har ta haifi wannan yaro ta hanyar CS da an kai mata, kasancewar ba ta iya haihuwa da kanta. Sai dai tun bayan haihuwar tata, ko in ce tun kafin ta zo asibitin, duk wata ɗawainiya ba wani abu da ya sa hannu nai a cikin wannan ɗawainiya. Asali ma ya gudu ya bar gari. Wanda ganin wannan hali da wannan baiwar Allah take ciki ne, su shugabannin wannan asibiti sun ka kai ƙarar wannan abun cin zarafi zuwa ga hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke Gusau, jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders. Wanda bayan zuwan hukuma a wannan asibitin ne mun ka ɗauki jawabin wannan baiwar Allah kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo. Bayan ɗaukar jawaban, mun tattauna da shi wanda ya wannan aika-aikar bayan ba shi goron gayyata na ya zo a ita wannan asibiti, inda ya bayyana cewa shi kan ya mata cikin ne, ko in ce ya sadu da ita ne amma sau ɗaya a rayuwarsa. Kuma hakan ta faru ne sanadiyyar kama ta da wani da ya yi suna lalata, wanda ta ce ya yi haƙuri ya yi domin ya ruha mata asiri. Daga ƙarshe ya yi kira ga hukuma ko in ce wannan ƙungiya da a yi binciken ƙwaƙwaf domin shi ba shi ɗaya ya san ya taɓa saduwa da ita ba. Haka zalika mun zanta da shi mahaifin wannan yarinya, wanda ya bayyana cewa wannan bawan Allah amininsa ne, tare ma suke hita wajen yin aikin ƙarfi. Amma abin mamaki shine da kai ne ya yaudari ɗiya tai.
Har ya mata ciki kuma ya bashi da dukkanin larurorin ita wannan baiwar Allah, duk da cewa bai da ƙarfi, kusan komi nashi ya ƙare. Dama hulɗar da suka yi ita ce gidan rijiya. Tun a cikin asibitin dama mun zanta da shi sakataren wannan ƙungiya, wanda ya tabbatar mana da cewa za su kawo wannan yarinyar ɗauki. Daga ƙarshe ko mun ka tattauna da shi shugaban wannan ƙungiya, inda ya tabbatar mana da cewa za su bi kadin wannan matsala domin tabbatar da cewa an ƙwato ma wannan yarinya haƙƙinta da ma jinjirin da ta haifa. Ga dai cikakken wannan bidiyo da mun ka haɗa.
Sunana Zainab.
A shekarun ki nawa?
Shekaru na 20.
Ke ina ce?
Ni a zaman ruwa ce.
A ina a zaman ruwa?
Ƙauyen Kwatarkwashi.
A ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara ko? A ga ki a wannan asibitin, me ya faru tun tashin farko har kin ka zo a nan asibiti?
Abin da ina da wani ne ya yi min ciki. To da ya man shi da farko cewa ba shi ya yi min ba. Kuma shi ni shi kaɗai na sani shi ya yi man shiya. Saboda da ya yi man shiya da farko har ƙwayoyi ya bani. Saboda cikin ya zube, bai zube ba. Aka zo har wurin.
Shi mijinki ne koko dai?
A ba mijina ba ne. Har wurin ɗan Hizba muka zo. Da farko dai tserewa ya yi. Sai aka kamo shi. Sai aka je wurin ɗan Hizba. To da farko ya ce zai zuwa kuma bai zo nan ba. To sai gashi har aka ciki na ya kai lokacin haihuwa. To ga ban iya haihuwar shi, sai ga aka yi man, sai da aka yi man tiyata. Aka yi kai. To da aka yi man tiyata sai wurin ya buɗe. Sai aka dawo da niyya. Ake yi mana wanki.
Da kun ka ya an kai ya yaudare ki har ya maki cikin?
To har dai yana zuwa yana aikowa. Talla nake yi, yana bani kuɗi. Da farko tun ina a ƙarama yana ce ma innata sai ya aure ni. Tana cewa ba ya aure na tun da ya aure innata. Ya ce sai ya aure ni. Sai gashi bai aure ni ba, amma dai ya man ciki. Ina talla yana bani kuɗi. To sai ga ya da ya san ina da shi, to ni ban ma san ina da ciki ba. To shi dai ya san ina da shi ya. Yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana cewa ciki na hala akwai ciki na na motsi, ina ce mashi a to har lokacin da ya kai ciki na na motsi. Na ce mashi eh. Sai ya ce to bari ya zo, yana bani ƙwayoyi, yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana bani ƙwayoyi ina sha.
A kin ce ya haifi wa ya auri wata innaki, kamar yaya?
Eh, a uwar mu ce.
Me ita aura?
Eh, ita ce ya aura.
Suna tare har yanzu?
A yanzu dai da ya ban wanga abin ta miƙa wata.
Time?
Ba ta na yanzu.
Sun rabu ko komi?
Eh, sun rabu tun da ba ta gidan shi.
'Yar uwarki kamar yaya? Ƙaunar mahaifiyarki ko yan mahaifiyarki ko kuma yaya kuke da ita?
Turan dai dangin ban san yadda muke da ita ba wallahi.
Kenan dai kusan dai ɗan laƙe-laƙe ne haka.
Eh. Eh.
To lokacin da maki cikin, a magani ya baki kin ka hita daga cikin hayacinki ko kuma dai yaudarar ke da sunan cewa zai aure ki kin ka amince da shi ya?
A ƙwayoyi dai yake bani, ya ga dai ciki dai gare ni yake bani ƙwayoyi.
A'a, kafin ki yi cikin, kafin ki amince da shi ko kuma abun da ya kasance har maki cikin.
A haka nan dai.
Magani ya baki ko kuma me?
Ƙwayoyi.
Okay. To bayan kin yi cikin, ya ce maki?
Bai ce man komai ba.
Eh, ma'ana lokacin da kin kai cikin, da kin gano kina ciki kuma nashi ne, ya kun ka tunkare shi?
Eh, da muka ce da aka je dai aka ce mishi ina da ciki. Sai ya ce shi ba shi ya yi shi ba. Na ce aka taho wurina, sai na ce to ni ban san wani ba sai shi ya. Shi ya man shi ya.
Sai ga aka tahi nan wurin wani mai gari na garinmu, wurin shi aka fara zannawa. Sai ya ce i ya san shi ya yi man shiya.
To daga nan sai me ya kasance?
Daga nan sai aka ce mashi to inda aka sai aka je aka ce mashi da swahi zai ba da kuɗi, sai ga ya ce to ya yadda. Sai ga ya daga nan kuma bai ba da kuɗin ba, ya tsere. To daga can da ya tsere aka kamo shi. Da aka kamo shi kwana 2 sai aka je can wurin ɗan Hisba na Kwatarkwashi. Daga nan kuma aka zazzanna da ni ya dai da uwayena da shiya da dangi ne. Sai aka ce mashi to duk aikin da za a yi mani sai dai shi ya ba da rabi, uwayena su ba da rabi. To sai aka ce mashi to har yanzu bai bayar ba, babana dai ke ba da kuɗin magunguna.
Yanzu tun yaushe an ka haihu?
To yanzu ina ga yanzu an yi sati 2.
An sama yaro ne ko yarinya ce?
Namiji ne.
An samai suna?
Yusuf aka ce an samai.
An yanka rago?
A'a.
An tunkare shi magana ya ba da kuɗin hidimar yaron?
Eh.
Me ya ce?
Cewa wai ko sai da kaka, ni ban sani ba.
Yanzu yana nan garin ku shi?
Eh.
Shekara ta nawa?
To wallahi ban san shekarar shi ko nawa ba.
Zai kai yaro ne ko tsoho ne?
Ya ɗan kwana 2 tun da dai yana da ya kai ɗiya ta hito.
Ok, kenan kila ma isa ya hauki.
Eh, ya haye ni ko.
Ya haihe ki ko? Ce a can Hisba akwai wasu kuɗi da an ka bayar dan aban maganat. Nawa ne an ka bayar?
Ba a ba da kuɗi ba. Tun daga bana aka je da tare da ni aka tahi. Kuma ba a ba da kuɗi ba.
Yanzu ana asibiti aka ɗaukar ɗawainiyarki?
Babana.
Shi bai zo ba?
Eh.
Tun da an kai so nawa zo nan ne?
Ko so guda.
Bai taɓa zuwa nan ba. Dangi ne ha?
Ko guda.
To kun yi magana da shi ya?
Eh, an yi magana da shi.
Ke kin yi da shi ya?
A'a.
Ba ke magana da shi ba.
Eh.
To da an kai magana da shi ya ce?
Da dai farko aka ce mashi zai ya taho. Ya ce to zai zo. Amma kuma ko so guda bai iya da zuwa ba.
Gashi mun zo mun isko yana kuka. Me yasa shi kukan?
Eh, to ba nono dai sosai.
To ya magana madarar yara waɗanda aka ba yara ƙanana idan akwai ƙarancin ruwan nono ga mahaifiyarsu. Ko kin samu kina amfani da ita?
A'a.
To me aka ba shi?
In na bashi nono baya isa shi. To wata ce in ma ɗiyan wata ta haihu ɗiya biyu. To ana ba su madara. To sai tana ɗan an mashi yana sha daga nan.
To a can ƙauye kafin ku zo nan me aka ba shi?
A ko da ma ni ba daga ƙauye na haihu ba. Daga nan ne na haihu.
Tun da kun ka haihu sati 2 har yanzu ba a sallame ki ba?
An sallame mu.
To da an ka sallame ki haka koma?
Da aka sallame mu.
Yaushe?
Da aka to ni dai yanzu ban san lokacin da aka sallame mu ba. To da aka yi mana aikin sai wurin ya buɗe shine muka dawo yanzu. Amma kuma yanzu mun yi sati nan wurin.
E, can ne da kun ka koma gida can me aka bashi in ruwan nonon ba su isa ba?
A ruwa ake bashi, ana bashi ruwa kuma ina bashi nono. Kuma nonon baya isasshe, haka nan dai yake sha.
An ce akwai nonon wata dabba da aka bashi, nonon mene ne?
Nonon akuya ne. Ni dai daga wani gida ne aka baka shi shiya.
Nonon akuya.
Eh, to ni ban san ko na menene ba wallahi.
To yanzu yaron lahiya lau yake?
Eh, amma dai kwanan nan ya ta fama da ciwon ciki.
Asibiti wai likitoci sun gano cewa yana fama da ciwon cikin koko?
Eh.
Yanzu me kike fata a maki?
Ina fata a haisai man da haƙƙina gare shi.
Na ya aure ki ko kuma ya ɗauki ɗawainiyar yaron?
Ɗawainiyar dai yaro.
Ki ba ki son ya aure ki?
Gaskiya ba na.
Da kina so ne yanzu ba ki so ne ko kuma ya?
A'a, ba ni so ne ko guda.
Dama baki taɓa so ne ba?
Mm.
Ba to mun gode.
Sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary, Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau.
Ga ku kun shigo wannan asibiti kuma kun ga wannan baiwa Allah, ya kun ka kalli lamarin?
Lamari ne na irin wannan, sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ne akwai tausayi, akwai kuma cin zarafi, akwai kuma a tausayawa ciki matuƙa gaya.
A matsayin ƙungiyar ku da ke fafutukar ganin cewa ta kare haƙƙin ɗan adam, ya za ku tunkari wannan lamari?
Eh, gaskiya kasancewa wannan ba bakon abu ne ba wurinmu, mun saba ko muna akan yi. Saboda haka za mu ɗauki duk matakan da ya kamata a ce an ɗauka, insha Allahu, na tunanin an bi kadin matsalar, wanda ya yi abun ya ɗanɗana kaihin abin da ya aikata a kai don ya zama isna ga wasu.
Yawanci akan samu wani bi sakaci na su mata, ƙila waɗanda suka ba da dama ko kuma suka yi sakaci wannan abu ya zo ya kasance. Wani kira za ka yi ga al'umma na cewa su kansu su rinka kula?
Eh, dama duka yana daga cikin shi yasa wasu lokuta yanzu haka muke da tsari na advocacy and awareness da muka yi, mu yi sensitizing ɗin mutane, iya likewise iyaye, akan cewar ya kamata yanzu su riƙa sa kulawa sosai akan abin da ya shafi tarbiyyar ɗiyansu. Ko ba komai da an riga an yi ma an yi ma, saboda me? Duk inda aka riga aka ɓata maka ɗaya ko ɗiya, to an riga an yi ma. Duk wani abu da zai biyo baya, shi ma wanda ya ɗin zai ɗanɗana hukunci, amma dai ba wanda ya ya koma ya mai da shi daidai kuma wurin idanun mutane irin yadda aka expose ɗan abun. To amma in ka kiyaye, insha Allah Allah zai zamo gatanka kuma ka taimaki society gabaki ɗaya, al'umma.
A irin waɗannan abu kusan game ruwan sun zama ruwan dare game duniya. Mutane sukan yi yunƙuri ƙila saboda an yi ɓangaren da an ka ci zarafi ƙarfi a take haƙƙi ne. Ire-iren ƙungiyoyin ku suka iya yawon su don ganin cewa sun shigo sun taimaka. Irin ƙungiyar ku, idan ana so a kawo muku irin wannan kisa-kisai ko matara kama da haka, ya za a same ku kuma wacce namba za a iya kiran ku?
Ana iya samun mu a ofishinmu da ke Kambar Plaza, Gaman House Road, opposite Dole, da ke nan garin Gusau. Ofishinmu na nan office number 2526 da ke nan Kambar Plaza, nan ne mazauninmu. Number kuma da ake iya contacting, ake iya samun mu da ita, ita ce 081 3196 3457 ko kuma 07063983835.
Sunanka?
Jamilu.
A shekarunka nawa?
Yan sha 40.
40 da wani abu ko? To ga ka ka zo wannan ofishi akan wata yarinya wadda tana da lalura domin wada ce wadda an ka ce kai ka mata juna biyu. Me a gaskiya maganar?
To tsakanin da Allah, wannan yarinyar da ake cewa na yi iskanci da ita, tsakanin da Allah ni ba aiki na ba ne ba, amma ita ta neme ni. Saboda na kama ta da wani domin in ruha mata asiri ta kama cewa Tana abin nan fasikanci.
Me ka kama ta da wani? Ya ka kama su?
Na kama su suna zina.
Ba mu labarin ya an kai ka kama su, process an kama su ɗin.
Ni na zo zan zo bayan gida ga lokacin da muna kwatura.
Kai ɗan banga ne ko ɗan sanda ne ko wani jami'in tsaro?
Ni ba ko guda ba ne ba daga ciki. Lokacin nan muna kariyar gari.
Ok, kenan iyaka dai irin sa kai ɗin nan da aka yi.
Eh. Muna kariyar gari saboda ɓarayi da ke shigowa. To na zo na wuce inda za muke baccin, sai na raɓa in bi in wuce. Ina raɓawa zan bi in wuce, kawai sai na ji magana. Sai na je ina leƙowa, sai na gane ta tare da wani. Wanda na gane su tare da shi nake gaya mashi, nake cewa tsakanin da Allah baka kyauta ba, kaji kaji kaji.
Turmi da taɓarya kaga suna yi ko kuma?
Lahiya lau, komi da komi.
Cikin ɗaki ko a waje?
Cikin ɗaki. Kango dai, ba cikin ɗaki ba. Na zo ina mata magana, ta ce min dan Allah dan Annabi in ruha mata asiri. Na zo na ce to shi kenan.
Na sake zuwa na same su wani gida wanda ake ce ma gidan su Buhari. Ina zuwa da na same su sai na mata magana, na ce mata ke ban hana ki wannan ba. Ta ce min dan Allah dan Annabi in bari. Dan Allah, dan Allah wallahi tallahi ta bari. Na ce wallahi ba za ki iya bari ba. Kai dai da haka na ta kama zuwa ƙofar gidana, zuwan da ta yahi 30.
So nawa ka kama ta?
So biyu.
Duk kuma duk kama ta ɗin da kai duk turmi da taɓarya.
Ko gobe ko wajen 'yan Hizba haka muka tsaya da ita kuma ta ɗauka. Na zo yarinyar nan dai ta kama bibiyata, ta kama bibiyata, na ce mata tsakanin da Allah ba zan iya iskanci da ke ba.
Bibiyar mi ta ma?
Dan in yi iskanci da ita. To shine sai uwar ke ta abun nan ɗina, dama lokacin nan na nuna ina son ta. Ta dai sha mana kai ko da yaushe, zuwan da ta ya kai fiye da 20 gidana. Sai ta zo. Tana zuwa lokacin na babu wasu.
Babu ni?
Babu kowa. Sai ta zo ta ce min don Allah don Annabi ka gani, ni ba ta taɓa ma gwada mana ga lokacin nan in fasikanci da ita ba. Dan ni ga yanda nake ganin alaƙa ta da mahaifinta, tsakani da Allah ba zan iya iskanci da ita ba. Sai ta ce min don Allah don Annabi in tausaya in je in yi iskanci da ita, na ce mu je. Tsakanin da Allah ko lokacin da na yi mata, billahi allazi la ilaha illa huwa, har ga zaman yanzu ina gaya maka ni in haɗe da ita. To gaskiya ban san dai abun da
Ko lokacin da ka yi mata me?
Lokacin da muka yi iskanci da ita. Tsakanin da Allah ba mu haɗe ba, har yanzu ba mu haɗe da ita ba in ba ranar wannan sallah ba. Sai take gaya mana, sai aka ce ta ɗauki ciki, aka zo aka same ni, aka ce ita babanta ya same ni ya ce to wance ta ce ta ɗauki ciki. Ta ce kai ne, na ce ni, ya ce i, ni, ya ce i, na ce tsakanin da Allah ni ban san da wannan magana ba. Na ce amma kaji, kaji, kaji duk abin da ke nan ba abin da na rufe mashi. Na ce mashi tsakani da Allah ni tsakanina ma da yarinyar nan yanzu kusan shekara 1 da rabi kenan. Dan tun kafin wancan azumi wallahi na kama su. Amma kaji bibiyar da ta kama yi mani.
To.
Sai dai sai yake ce mani to yanzu ya aka yi? Sai na ce mata, na ce mata to ka dai ji abin da ya haɗu da ni. Sai wajen 'yan Hizba. 'Yan Hizba suka aza mani tare idan aka zo aka yi ma yarinya aiki zan biya rabi, shi Abdullahi ya biya rabi.
Wa Abdullahi?
Babanta. Zai biya.
Babanta abokin ka ne?
Eh, ba wuri guda ni ma ke koya mashi gina rijiya.
Ok, sana'a ko guda?
Eh.
Ya kai warinka ko ya tsohe ka ko bai warinka?
Ya tsohe ni sosai. Dan ƙila ma ya san lokacin da aka auro uwata.
Tsoho ne kenan babanta.
Eh to tsoho ba tsoho, don duk wanda ya tsohe maka tsoho ne gare ka. Sai shi Abdullahi sai yake gaya masu cewar kaji, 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 kaji abin da ke nan. Na je wajen wane kaji abin da ya faranta mani. Da suka taho sai suka ce za ni je wannan, za su je asibiti da yarinya a auna ta. Yana dawowa shi Abdullahi sai ya ce yarinya an ce cikinta wata 2 kenan da rabi. Sai mai garin garin sai ya ce gaskiya ba za a, bai yarda da wannan ba sai ya dawo an auna ta. Yana zuwa aka ƙara auna ta. Sai aka ce ai ciki ma ya tsufa, sauran wata ni, sauran kwana 30 ne. Ya ce sauran kwana 30. Ana nan, a'a, sai suka sake dawo mana suka ce kai cikin nan fa kaji, kaji sauran kwana 30 ta haife shi. Na ce to wane irin abu ne haka kuna tuhuma ta a kan iskancin yarinya? Na ce mai to wannan fa ba hujja ba ce ba. Bacin an yi haka nan lokacin nan ma na je Neja na dawo. Ina zuwa Neja da na dawo sai aka ce mani yarinya, 'yan Hizba suka kira ni suka ce mani dan Allah idan aka je wajen aikin yarinyar nan in biya 30,000 ta biya dubu, ya biya, in biya rabi ya biya rabi, ya ce ya yarda. Aka zo aka yi ma yarinya aiki, aka zo aka ce 30,000 za a ba shi. Wai har ina 60,600 aka yi ma yarinya aiki. Na ce to ba damuwa.
Tunda dai haka nan ta riga ta kama, na je na ba da gona ta, aka zo aka ba da kuɗin. Da aka ba da kuɗin, 'yan sanda suka ce sai na ba su naira 25,000. Na ce to tsakanin da Allah ban da su. Na sake komawa wajen wanda ya bani gona, wanda ya bani wa'ancan kuɗin, na ɗauka na bashi. Ɗan Hizba ya ce mana shi ma ya kashe naira 4,000 ko 5,400, shi ma na ɗauka na bashi kuɗin shi. To shi ne yanzu ana nan mun zauna can wurin, an ce za ni ci da yariya in sanya ma ɗan ɗa suna wa mutu wa tashi. Wan sake sai ga ta tana surutu, ta lissafa wajen mutum nawa da sunan su ma fasikanta ne. Shi ne nake cewa to ko da hukunci za a yi ga wannan adalci, kotu wannan mai adalci, to a kira wa'annan wa'anda ta lissafa su zo a zauna da su. Tsakani da Allah, har wani yayanta sai da ya fara bugun wani akan wannan magana.
Amma kai dai kana da tabbacin ka yi a lalatar da ita?
Eh to, tun da ta nemi in ruwa mata asiri ga lokacin ba.
To kai me ya ja ra'ayinka na yi kuma ga ya haka ga wasu sun yi?
Wa?
Kai.
To, ita ƙaddara ba wanda ba ta kama. Tsakani da Allah. Amma ni ina gaya maka in ba ƙaddara ba aiki na ba ne ba. Wallahi tallahi ko da su ɗaya wata ɗiya mace ba ta taɓa sani na ba.
Ba ka da mata?
Ni a wannan daban, ai ta mata daban, ta iskanci daban. Yawwa.
Matan ka nawa?
Maganar mata, mace guda gare ni.
Ɗayan ka nawa?
Yana bakwai.
Akwai mata cikin su ko duk maza ne?
Wa?
Cikin ɗiyan.
Akwai namiji ma uku kawai gare ni. Amma yanzu ina da wa guda biyu sun mutu maza, wai namiji guda ya mutu, mace guda ta mutu.
To cikin matan naka akwai babbar irin wadda za ta kai warin wannan ne da kan ma kun kai lalata da ita?
Duka ta girme masu. Amma abin da suka faɗi suka ce tana da shekara 27. To ni ko ni ɗiyata da annan yanzu wadda ta yi aure har ma ta haihu ta tsohe mata.
Ita shekarar ta nawa?
Wa?
Ɗiyar ka ɗin.
Farida tana da shekara 20.
Ita ma to ta ce mana shekarar ta 20.
Wace?
Yanzu tun da har wannan yarinya ta haihu, ya matsayin ɗan ɗan gare ka?
To, hukumar Hizba ta ce.
Daga murya.
Hukumar Hizba ta ce dole ni ke da ɗa, amma kuma tun da har yarinyar ta faranta haka an kawo ga ƙara na. Ni ina neman wannan kotu.
Wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya mai adalci ta kamo wa'anda ta fara lissafawa, wa'anda ta lissafa. Don Allah, don Annabi a taimaka ma rayuwar jama'a. Eh.
To yanzu ga tun da har ta bayyana cewa kai kan mata wannan ciki, ya ka ji kuma ya za a yanzu?
A'a, to tunda dai ta bayyana haka, ai yanzu wa'anda ta bayyana, to duka abin da ya riga ya zama ƙarya kenan. Ni ta bayyana ni, ta bayyana wasu. Shin yanzu ana gane wani mai ita, mai shi?
Eh, amma da ta zo a wannan ƙungiya abin da ta ce kai ɗaya ta sani a duniya.
To yanzu ina son ƙungiyar, tun da ƙungiya ce mai adalci, ta ce ni kaɗai ta sani a duniya. Ko dai a bata Alƙur'ani in rantse, ko ko ita a bata Alƙur'ani ta rantse. Na amince da wannan. Sannan duk hukuncin da ta kama a yi mana, a yi mana.
Kai wace irin rantsuwa za ka yi?
Da Alƙur'ani na ba ni kaɗai na santa ba, kuma na kama ta da wa'ansu ne. Kuma ita ta lissafa wa'anda suka yi iskanci da ita.
To kai tun da ƙila ka ga yanzu misali ka isa haihuwarta, kuma ka kama ta tana fasikanci da wasu. To kai ya an kai kuma ka amince haka ya fasikancin da ita?
To, na gaya maka tun farko, shi shaiɗan idan ya zo ya tunkare ka ba yadda za ka yi.
To ba kai tunanin irin wannan abun zai iya zuwa ya kasance da kai ba?
Wallahi tunanina na rufa mata asiri ne. Magana gaskiya.
To kai, to kenan dan ɗaya ta, me yasa ta zo ta ce tana son kai kai fasikanci da ita? Shin kai sha'awa ka ta ji ko kuma me ya kasance?
Ba zancen sha'awa, ba zancen komai. Ta ce mani ne In je don in rufa mata asiri. Ai ka ji abin da na Don in rufa mata asiri ne.
Ta ce mi?
Shi ne wannan magana da kake ji, don in rufa mata asiri.
Dan ka ruha mata asiri an
Eh, gada in gaya ma uwayenta ba.
Ok, kenan kai kayi fasikancin ne da ita, ko in ce ta nemi ka yi fasikanci da ita ne dan ɗai ka ruha mata.
Don a rufa mata asiri, eh.
To ga wannan abu ya faru, ya kaji?
Ya ma'ana ya ji ni ban ji daɗi ba, amma kuma ina neman wannan ƙungiya mai adalci ta koma wajen wa'anda ta faɗa, koma wajen wa'anda ta faɗa.
Ta faɗa ko ka faɗa?
Eh.
Ta faɗa ko kai ka faɗa?
Ita ta faɗi da bakinta.
Su waɗancan da ka kama ta suna tana fasikanci tare da su wa?
Eh.
Shin su yara ne ko kuma warinka ne?
Eh to, ba wanda bai isa aure ba, amma akwai wa'anda ma su ma sun hine ya hine ya wa'anda ta lissafa. Akwai
waɗanda ta lissafa ko kai waɗanda ka gani?
Wa'anda ta lissafa ita. Wanda na gani yaro ne.
Yaro guda ko yaro biyu?
Yaro guda ne.
Ɗazu kuma ka ce mutum biyu ka
A'a, na kama ta a wannan kwararo, na sake kama ta tare da shi kuma.
Ok, mutum guda ne kenan wurare daban-daban.
Yawwa.
Ka kama ta da su ba. To yanzu me kake so wannan hukuma, wannan ƙungiya ta yi?
Ƙungiyar ga yanda aka ce tana ta mai adalci ce, mai riƙon amana da sauransu, ina neman ta afuwa ta kamo wa'ancan wa'anda ta lissafa. Su ma a bincike su a jiya.
Yanzu
Dan akwai wani yayanta ma sai da ya ɗauki wani ya kama bugu.
Yanzu akwai wani gwaji da ake yi domin a tabbatar cewa kila ɗan ɗa naka ne ko kuma ba naka ba ne.
Na jini.
Idan an kai wannan gwajin an ka tabbatar da ɗan ɗanka ne, ya za ka yi da ɗan?
Ya ma'ana ya zai da ni ƙaddara ce.
Za ka riƙe shi a matsayin ɗan ɗanka ko kuma ya?
To an gwada aka ce ni ne, ai ba ni da wani ta cewa. In aka gwada aka ce ba jini na ba ne ba, Allah ya wanke ni. In dai an yi ne tsakani da Allah.
In kuma jininka ne?
Ba ni da wani ta cewa.
A'a, ba baka da ta cewa ba, shin za ka ɗauki ɗawainiya?
To me zai hana in ɗauki ɗawainiya ta?
To yanzu muna godiya. Ka.
Da farko dai sunana Kabiru Abdullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 45.
Ga ka ka zo a wannan ofishi, me ya kawo ka?
So abin da ya kawo ni wannan ofishi, na zo ne gabatar da kaina akan ɗiyata da wani ya ci zarafinta.
Me ya yi mata?
So ya hauta ne kuma ya yi lalata da ita. So kuma har Allah ba ta juna biyu. So na bincike ta cewa waye maki ciki. Ta faɗa man cewa wane. Na ce to, na ƙara bincika ta so uku tana ce man wane. Na je na same shi har ma'aikatar shi. Na ce to wane, na ji abin da ya faru a
Ina yaka aiki?
A gidan shi ƙira ya kai. Na je na same shi muka keɓe. Na ce na bincike gidana akan abin da ya faru. So amma yarinyar nan ta ce min wane kai ne. So abin da nake so da kai, ka faɗa min gaskiyar lamari. So sai nuna man ba shi ba ne, sai ya taiman kame kame. So ya kamo wannan, ya kamo wannan, ya kamo wannan. Tun nan take ni na fahimci ma dai bai da gaskiya. Amma na dai ƙyale shi ne kawai. Amma tun da ya fara wannan kame kame na san bai da gaskiya. So na ƙara cewa ni na so ka faɗa min a sai mu rufa ma junanmu asiri. So cikin nan in ya yi ƙarfi sai mu bar mu Allah mu san ya za a yi. In kuma jini ne to bai haramta a zub da shi ba. Tsakanin ni da kai sai mu haɗa ƙarfi sai a san yadda za a yi. Dan dai mu zuba mu junanmu asiri. Ya nuna mai shi ina ba haka ba. A ƙarshe dai har ƙannen matata suka je. Wata ita ɗaya ta zaman uwaye kenan gare ta. Suka ce to wanga lamari wane ba naka ba ne. So bari mu ma anshi kes ɗin mu kai shi ga mai gari. So su suka anshi kes ɗin suka kai shi ga mai gari. Can dai ya ta ƙyaƙƙe ya ta kwane-kwane, ta kwane-kwane, a ƙarshe dai ya dawo ya ce lalle tabba ya yi da ita amma so guda. Mai gari ce shin tabba dai ka yi? Ya ce tabba ya yi.
To shikenan. Ƙarshe magana ta yi ta tahiya, aka kawo kuma ga Hizba ta Kwatarkwashi. Hizba nan ta Kwatarkwashi aka fara magana, sai ya ce waccan magana ta zaman ruwa ga mai garin tilasta mai akai da shi mai gari da Kabiru wakilin Hizba su suka tilasta mai ya yarda da cewa ya yi da ita. To ƙarshe nan bincike kai bincike ga Hizba, sai kuma ya zurma kai ne kuma ya ce lalle ya taɓa yi da ita so guda. Sai Hizba ta ce, ah, to ya alhamdulillah, ai hawa da yawa ba shi kawo ciki ba, rana guda kana hau mace Allah ba ta ciki. To saboda haka tunda ai haka, kai wane, kai wane da kai da wane ku shaidu ne. Saboda haka wacce magana ma ta zama ruwa so takarda ma ni bai yarda da ita ba, ga magana yanzu wadda ya faɗi ita ne da ita. Kai wane, kai da wane, kai shaidu ne. Saboda haka ka sani. Ce to ana nan aka wace a haka cewa to zai kula da yarinyar nan a tsawon wani lokaci, Allah sauke ta lafiya. So ƙarshe dai babu wani abin da ya yi.
Ya kuke da shi ya?
To tsakanin yadda muke da shi zama ne na gari, kuma sai ɗan amintaka ta shiga ta aiki tsakanina da shi.
Kai amini ne ko shi amini?
Yana iya samun aiki ya kira ni ya ce mu tai gina rijiya. Kuma mu tafi.
Kenan abokin aikin ka ma ne?
Abokin aikina ne. Muka ɗan daɗe da shi haka muna aiki. In ya aiki samu aiki yana kira na. Kuma ni ana iya kira na akan wani aiki ma wanda bai san da shi ba kuma in sanar da shi. Mu tafi.
Kenan dai ku aminan juna ne?
Mu aminan juna ne. To sai ga ci amana da ma riga ce ya ci amana ta haka ni ban sani ba. Kuma ya ja wani a ciki ne.
Yanzu ina ɗiyar taka take?
Yanzu ɗiyata tana can Kyamfa ta asibiti.
A cikin ya kai wata nawa yanzu?
Ciki ai har ma an yi operation an hitar mata da ɗan ɗan a cikin cikinta yana raye.
Hatta hakkina har ɗan ɗan har an haihu ma?
Har an haihu.
A namiji an ka samu ko mace?
Namiji aka samu.
To yanzu yau kwana nawa da haihuwa?
To yau akalla ina ganin za a samu kusan wata ɗaya ma.
Da haihuwa kenan har an samu yaro suna?
Ya samu yaron shi suna.
An yanka rago?
Ba a yanka rago ba.
Wa ka ɗaukar ɗawainiyar ta a asibitin?
So ɗawainiyar ta wanda ka ɗauka ta ni da a ubanta ni ka ɗauka ɗawainiyar ta.
To shi tun da ya ansa cewa shi ya yi cikin, bai taɓa yin wani yunƙuri na ƙila ya taimaka muku da wani abu ba?
Yunƙuri guda ne, sai da aka kawo shi Hizba, sannan aka faɗa mai abin da uban yarinyar nan kashe, sannan ya ɗauki 30,300 ya bayar. Su ne.
To kuɗin da aka kashe a asibitin sun kai haka nan?
To kuɗin da aka kashe aƙalla, aƙalla sai sun kusa kai 100,000 halin da ake ciki yanzu.
Yanzu wane yanayi ake ciki?
Kuma ga shi yanzu ba gama aka ba, yanzu haka akwai takardar da aka rubuta mun in sau magani, aƙalla kuma da ma kuɗin maganin. Halin da ake ciki kenan. Sannan har inda aka yi abin ga yaron nan bai taɓa zuwa ba ya ga yarinyar nan ko ya turo wani nashi a zo a ganta, bai taɓa ba. Sai yau da hukumar asibitin ta yi kiran su sannan suka zo. Sannan kuma sai na bi da su ta ɓangaren mahaifiyata mai jinya ita 'yar tau don su ganta su gaisa ko su ce ina wance ɗin mara lafiya.
Kenan yaron bai ma taɓa ko ɗauka ta ba?
Bai taɓa ɗauka ta ba.
Yanzu ga ka wannan hukuma, me kaka so a ma?
To abin da nika so, so na faɗa ma hukuma cewa ina so a hita ma yaron nan da haƙƙinta.
Duk da bari mu ɗan koma baya, a hirar mu da shi ya tabbatar mana da cewa shi kama ta ma ya sha yi tare da wasu mazaje tana zina, ko in ce ana lalata da Eh.
Lalata da ita. So to wannan shi ya faɗi haka. Amma
Ko a zaman ku da ita ba ku taɓa sanin tana wani abu wanda bai dace ba, musamman irin wannan biyan maza?
Wallahi Ban mu taɓa sani ba.
Shekara ta nawa yanzu?
Aƙalla shekara ta 17. So ya kamata a ce shi a matsayin shi na abokina ko kuma a matsayin shi wanda muke hulɗa da shi, har ya ga 'yata ya sha ya kakkama ta, ai ya kamata sai ya min magana. Idan ba ya tashi cin amana Bai taɓa faɗi mun ba.
Kenan bai taɓa faɗi maka ba?
Sai da haka ta faru na zo na yi magana, sanda yake cewa ya sha ganin ta da wani da wani, bai alaƙa ta da wani, bai alaƙa ta da wani.
Ya ce ita ta faɗi da bakinta akwai mutane da yawa da ta sha lalata da su ba. Me a gaskiya abin da ya faɗi?
So wannan ba gaskiya ba ne.
Ita ba ta faɗi da bakinta ba?
Shi ba ta faɗi da bakinta ba. Amma shi ke furta cewa mai alaƙa ta da wani, mai alaƙa ta da wani. Ni da ubanta ni na tambaye ta, ta ce ma dai shi ne. Sannan kuma Wagga magana da kaji cewa an ce da wane da wane da wane, to wannan ba gaskiya ba ne. Ainihin shi yayan
Yanzu me kake so ita wannan hukuma shi ya ne?
Ainihin shi yayan nashi shi ya ce mai ya dawo, ai ba shi kaɗai ba ne.
Har ya tsere kenan.
Ya tsere. So ya dawo aka zauna, yake cewa ai ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai, sai su kamo wane, su kamo wane, su kamo wane.
Yanzu me kake so wannan hukuma ta ma? Ko in ce wannan ƙungiya?
So wannan ƙungiya da na yi bayani, ina so a yi ta bayar dan da haƙƙinta.
Yaro kuma ha?
Yaro kuma shi ya karɓi ɗan shi, ya yarda da ɗana shi da komi, kuma ya raɗa mai suna.
Shi kake so kenan ta tabbatar mai?
Ya raɗa mai suna Kabir.
To masha Allah, to muna godiya. Allah sauƙi ya tsare gaba. Ta mara cikakken sunanka.
Salamu alaikum, sunana Comrade Salisu Umar.
A'a, kaɗan ɗaga murya don Allah.
Salamu alaikum, sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga wannan Ga wannan kes na wannan yarinya wadda wada ce.
Zaman kanta kuma.
Wannan kusan in ce aminin mahaifinta ya mata ciki har ta haihu. Kun ji bayanin da yi, haka kuma kun ji bayanin a mahaifinta. Ya kun ka ji abun, kuma wani mataki za ku ɗauka?
To alhamdulillahi, matsalar tun ta zo gabanmu, ga bayani ne yana magana cewa ba shi ɗaya ba ne, akwai wasu, amma wannan labarin shi ne ba labarin ta ba. Don bayanin da muka samu gare ta da mahaifinta, babu inda ta yi mana mention ta sa sunan wani. Da ta sa, tun da ita ce an kai mu abun, dole ne mu lalabo su, mu kuma bincike su, mu tura su gaban hukumar da ta dace da wannan irin wannan matsalar. Mu aikin mu dama watching brief, idan mun ka samu matsala ta zo gaban mu, sai mu yi handling ɗinta ga wata hukumar da muke ganin ta dace da binciken matsalar da kuma gudanar da hukunci akan matsalar, ta yi hukunci kamar yadda shari'a ta tanada a jihar Zamfara. Insha Allah wannan matsala ta zo gaban mu, mun ji ta ko mun ganta ko mun tattara duk wanda da hannu ciki. In Allah da yanzu ga za mu yi transfer ɗinta wurin da ya dace a ci gaba da bin matsalar da kuma binciken matsalar. Mu kuma mu yi ta bibiya mu tabbatar da an yi adalci kowane ɓangare. Kamar da ya faɗi da bakin shi cewa human rights dama ana cewa hukuma ce mai adalci kowane ɓangare, gaskiya ne, ba ƙarya ba ce, ba kuma kuskure ba ne ya faɗi, ba ko musu za a yi ba, gaskiya ne. Gaskiya ne, muna bin hakkin kowane ɓangare. Shi da ake ƙara yana da hakki ga wannan ofis, uban yarinya yana da hakki ga wannan ofis, yarinya tana da hakki ga wannan ofis, jaririn ma da aka haifa ko jaririya tana da hakki ga wannan ofis. Aikinmu ne insha Allahu mu bi mu tabbatar da an yi adalci kowane ɓangare.
A wannan abu kusan abu ne wanda zai zama ce da na sani, wanda Hausa sun ka ce ƙiya. Wani kira za ka yi ga al'umma, musamman ɓangarorin biyu?
To dama dai kwaɗayi dama shine mabuɗin wahala. Idan mutum ya haɗa kwaɗayi ne, sai kwaɗayin ya haɗe shi, da kuma ƙaddarori da suke yawo a cikin ƙasa da kuma sakaci na mahaifa. Kusan dama an ce sai bango ya tsage kadangare kan sha ruwan kasko. Magana ta tsakani da Allah, mahaifan ɗiya yanzu a jihar Zamfara suna sakaci ga yaransu kuma ƙwarai. Za ka ga uba dai ya musamman mutanen ƙauye, za a ga mutum bai da albashin 10,000 ga wata, ko kuma mutum na ansa 10,000 ga wata, amma sai ya kwashi mata huɗu, bai tunanin abun da ka zuwa ya dawo. Shi ho gida an ce mu aure abun da ya muna daɗi na daga mata, an ka ce masana wasalasa warruba, tun daga biyu zuwa uku, huɗu. Amma Allah subhanahu ta'ala ce fa in hibtum Allah ta'dilu fawahidatan. Idan mun ka ji tsoro ba za mu yin adalci mu tsaya guda. Magana gaskiya, majority mazan mu na yanzu duka suna gina aure akan zalunci. Kuma malam mai littahi yana faɗa muna cewa wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Babu yana halata ka aikata kowane irin aiki matsayinka na musulmi har sai ka san hukunce hukuncen Allah cikinsa. Idan baka sani ba, sai malam mai littafi ya sake ce muna wayas ala ulama, ka tambayi malamai, malaman nan bayan ashararu ba, wa ya qatadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabiyina sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma gaskiya mazajenmu yanzu na Zamfara, su da kusa gare mu, majority mahi yawancin su kenan, suna yin abu nan da ake cewa kamar ra'aitan nas, kamar yadda suna ga mutane na aikata, ko kuma don na girma na balaga na isa aure, bari kawai in auri mace in ji daɗi, ko kuma don a ce na yi mata uku ko huɗu. Wannan zalunci ne.
Mu kauce ma zalunci don kada a zalunce mu. Magana ta tsakanin Allah, mu tsaya ba ɗiyan mu tarbiyya da matan mu, mu kuma yi abu bisa ga shari'a da doka kamar yadda Allah ya ce, sai mu samu sassauci. Mahiyancin kuskuren kamar aure-auren dolin da kake ta gani a gaban mu, gaskiya daga iyaye ne. Za ga saurayi ya zo ya fara hira da ɗiyarka, ka bashi don kwaɗon ɗan abin da zai baka, kuma ka san bai aurenta, sai ya sace mata zuciya, an yi nisa ya raba ka da ita, sai ka dawo kana magana cewa wai a bari. Ya za ka yi ka hana a bari bayan tun farko ka kasa hana a barin? Sai kusan tsakiya an lalata harka ka ce a bari. Mai yiwuwa ma ta san amfanin shi, ya san amfanin ta, can ɓoye ba ku sani ba. Sai ka ga da ka matsa ka ce sai ka kalla, sai ka haddasar da karuwanci ga baki ɗaya. Ai uku babu, kai ba ka da shi ba ya da, kuma ƙasa ba ta da abin da koko shari'a ba ta da. Sadda ya ɗauke ta ya kai ta gidan banza wurin abokai ne, in ya sadu da ita zai ba mu aboki ne, da ya fahimci abin ya zaka sai ya gudu ya batta. Abokin ya kama, daga nan sai ta bi layi. Kaga an samar da matsalolin da sun yi yawa, sai a ta ganin laihin ɗaya, ana cewa ɗiya ba su da mutunci, ɗiya ba su da tarbiyya, bayan abun iyaye sun kasa ganewa daga gare su ne. Wannan shine muke faɗakar da mutanen duniya da na jihar Zamfara da na Najeriya cewa mu sa jin tsoron Allah, fa in tansurullaha yansurkum.
A mutane da dama na son su kawo ƙorafi a wannan hukuma ko in ce wannan ƙungiya. Idan mutum yana son ya kawo koke ne, a ina kuke da zama, ofishin ku na dindindin, sannan wace ce number wadda za a kira daga nesa?
Ofishinmu muna kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, kusa ga fadar gwamnatin jihar Zamfara inda ake kira Government House. Muna kusa da wurin. Wani wuri da ake ce ma tsohon 'yar dole, kusa da inda ake sai da babura, gefen asibitin Farida, gaban Jari Bola, nan muke zaune. Kuma kusan kullum tun ƙarfe 10 ko 9 muna buɗe ofis har ƙarfe 8 na yamma kowace rana, babu Asabar, babu Lahadi. Kuma number mu ita ce 081 32 49 4755, 081 32 49 4955, in Allah yadda.
Masha Allah.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan ɗakin taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farali, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauran Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen ƙawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗewa tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.